A wannan masallacin da ke cikin shiyar 'Yar Akija, za mu tunatar da 'yan uwa musulmi bi idnillahi ta'ala a farkon wannan watan na Ramadan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya so. Matuƙar muna da rayuwa, za mu yi ƙoƙari wurin kantar da 'yan uwa musulmi akan aƙida ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kafin wannan, za mu yi karatu a cikin wani ɗan takaitaccen rubutu da wasu ɗaliban sunna sun kai. Allah shi ƙara musu imani da bai sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan rubutu ne da an ka yi wanda babu ko shakka bawa mumini da baiwa mumina wadda ta yi imani da Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ranar ƙarshe yana buƙata, tana buƙata zuwa ga jin wannan karatun, wato tsara maka yininka a cikin Ramadan, waɗanne irin ayyuka ya kamata ka dinga yi a cikin Ramadan. Idan ka ƙara sallar farilla, me kamata ka dinga yi? Wato shi ne kenan takin karatun namu, wato ta ƙaƙa za ka tsara yininka ka ribantu da yininka a cikin watan Ramadan, wato yau muka fi Ramadan yininka, ka tsara lokacinka a cikin Ramadan, domin babu ko shakka lokaci yana da tsada a cikin rayuwar musulmi, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake bayani a cikin hadisansa ingantattu. Haka ma malaman sunna, Allah ji kansu musu rahama, sun yi rubuce-rubuce masu yawa akan falalar lokaci a karantar surar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin na cikin littafin da zaka samu an ka rubuta akan muhimmancin lokaci, akwai littafi na Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce Maqimatu Zamani inda ulama'i. Haka ma da littafi irin na Jasim al-Mutawwa hafizahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Alwaqatu Damarun Amarun aw Damarun, da kuma littafin da ake ce ma Alwaqatu fi Hayatul Muslim, littafi na Ash-Shaykh Ad-Doktor Yusuf al-Qaradawi hafizahullahu ta'ala. Haka ma Kaifa Tudabbiru Waqtaka bi Fa'iliyya, da sauran littafai da an kai akan muhimmancin lokaci a karantar surar Annabi Muhammad. So wannan watan na Ramadan, yan uwa musulmi, kamar yadda muke ta nasihohi dare da rana akan shi, yana da kyau a cikin kowane yini kai ƙoƙarin tsara wasu ayyuka da zaka aikatawa. Amma duk aikin da zaka yi, duk aikin da zaki yi, ya kasance akwai umarnin Allah ciki da na Annabi Muhammad, domin dukkanin abun da ba umarnin Allah a cikin na Annabi Muhammad, wannan aikin ɓatacce ne. Nas'alullah salamatu afiya. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na farko, yana da kyau ka lura da cewa akan sha'anin wato kowane ne naka cikin Ramadan, farko dai abin da ake farawa da shi shine wato salatul fajr bayan mutum yayi sahur. At-tardidu ma'a al-adhan thumma as-salatu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wato yana da kyau lokacin da ka ji ana kiran sallah na sallar asubahi, kira na farko ne ko na biyu, ya kasance kana maimaita abin da al-mu'adhdhin mai kiran sallah yake faɗi, domin hadisai sun zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Sunan Abi Dawuda da Sunan Ibn Majah, haka ma da irin littafi na Ashekul Allama Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, wato Silsilatul Ahadith Sahiha da Sahihul Jami'i. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa, idza sami'tumul mu'adhdhina, idan kun ka ji mai kiran sallah, ya ku bayan Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda ya ji mai kiran sallah yana kira, faqulu mithla ma yaqulu al-mu'adhdhin, to ku faɗi misali irin abin da mai kiran sallah yake cewa. Kaga idan ka bi wannan farko, lokacin da ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, a lokacin da kin ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah, ki ma ke ƙoƙarin faɗin abin da yake faɗi, kai ma ke ƙoƙarin faɗin abin da yake faɗi. Me ke ishara akan wannan? Za mu kai ga wannan domin hadisai sun zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan falalar wato bin mai kiran sallah, wanda har idan kare kai wata addu'a zai kasance sababi da zai sa a gafata maka zunubanka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A samu at-tardid ma'al adhan summa salatu ala nabi, sa'an nan yin salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan wannan salati ga Annabi Muhammad ya kasance ingantacce ne, wanda an ka samo shi karan kanshi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisai cikin Sahih Bukhari da Muslim, haka ma littafi na al-Imam Ahmad bin Hanbali al-Musnad, Wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya koya masa habbansa salati gare shi, shi karan kanshi. Musamman dai salati a sahha cikin su shine salatul Ibrahimiyya, ba salatul tunan jina ba ko salatul fatih. Dukkanin wannan bai inganta ba daga Annabi Muhammad. Ya Allah ya kashe da mu ya samu daina. Shine kai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wanda idan kana son ƙarin bayani kan wannan, akwai littafin da ake ce ma Al-Jala'ul Afham fi Salatu Wassalamu ala Khairul Anam, littafi ne na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Haka ma Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi Muhammad ya kawo wato wa'annan salatuttukan da sun inganta daga Annabi Muhammad. So idan kai wannan, thumma dhikru du'a'il wasila, sa'annan ambaton addu'a wadda ake cewa to du'a'ul wasila, addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda an kai kiran sallah, bayan ya ƙara kiran sallah ya faɗe ta, to ceto na ya waje a gare shi a ranar kiyama. Wato Annabi Muhammad zai cece ka kai da ka faɗi wannan addu'ar, zai cece ka kai da ka faɗi wannan addu'ar a ranar kiyama. Wannan ƙarsaha a Rasulullah, tabbas ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai malaka wannan addu'a ga ta nan: Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatu al-qa'ima, آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقام محمودا الذي وعدته. Rawahu al-Bukhari wa Ahmad. Wannan hadisin Bukhari da kuma al-Imam Ahmad a cikin Musnad sun karoto shi. Allah ya ji kansa musu rahama. Za ka yi wannan. Wasu abin da nake share kan shine nan, lokacin da ka ji mu'azzin mai kiran sallah yana kiran sallah ya ce Allahu akbar, sai ka ce kai ma Allahu akbar. Haka za a dinga yi gabaki ɗaya. Wannan da maza da mata babu bambanci, domin Annabi Muhammad cewa idan kun ka ji mai kiran sallah, nan ba abun da ya bambanta tsakanin mace da namiji, in ji malaman sunna. Allah ji kansa musu rahama. So idan ka samu wannan kai, illa in an kai wurin hayya ala sala, zaka ce la haula wala quwwata illa billah, ki ma zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Har idan kai wannan ƙarshe kuma duk abin da faɗi sai a faɗi. Ana karewa sai a ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai ruwayar ta zo idan ka faɗo nan sai ka ce raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Har idan ka faɗi wannan, Annabi Muhammad ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata da zunubansa. Wannan kuma ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So a samu wannan da kenan. Kana ƙara wannan sai kai salatul Ibrahimiyya. Idan ka yi shi sai kai wannan du'a wasila da mun ka ambata. Sa'an nan kuma abu na biyu da ya kamata mutum ya kiyaye da shi wurin salatul fajr kuma shine addu'a bainal adhan wal iqama la yuraddu, faghtanim waqtal ijaba. Malai yake cewa wato addu'a bainal adhan wal iqama, addu'a tsakanin kiran sallah da kuma kafin fara iqama. Wannan shine wato fassara mafi inganci kamar da malaman sunna suke yi. Addu'a tsakanin kiran sallah kuma kafin a fara iqama shi yake nufi, ba wai cewa addu'a ba tsakanin kiran sallah da kuma lokacin iqama. Wannan fassara ce batila, bata inganta ba in ji ulama sunna rahimahumullahu ta'ala. Wato la yuraddu, ba a mai da ita. Wato lokacin da an kai kiran sallah, kana cikin masallaci ne, kina cikin gida ne, kin ka ji an kai kiran sallah, so a lokacin idan ka daga hannun kin ka roki Allah, kan roki Allah, duk addu'ar da kai ba a mashi ta, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faghtanim waqtal ijaba, to karibantu da lokacin da ake karɓa addu'a. Wato akwai lokutan da ake karɓa addu'a, ƴan uwa musulmi, a karantar sur Annabi Muhammad. Akwai littafin da ake ce ma Hisnul Muslim, littafi ne na wato Dr. Sa'id bin Ali bin Wahafin Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala. Wannan malamin ya rasu. Ya kawo wato lokutan da ake karɓa addu'a. Ba shi kaɗai cikin wannan littafin ba, akwai wani littafin shi da ake ce ma Shuruɗud Du'a wa Mawani'il Ijaba, wato sharuɗan addu'a da abubuwan da ke sa a ƙi amsar addu'an mutum. Yake kawo lokutan da ake amsa addu'a. To tsakanin kiran sallah da kuma kafin a fara iqama ana amsa addu'a. Duk addu'an kan lokacin ba a mai da ita, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma sai dai ya inganta ai addu'a lokacin da Wato ake kama wannan bai inganta ba daga Annabi Muhammad, sai mu daina. Ya Allah ka shigar da mu. Lokacin da kada yake an ƙara kiran sallah, lokacin idan ka dinga addu'a, idan kin ka dinga addu'a, babu ko shakka kana da hadisi daga Annabi Muhammad, za a ansa bi idnillahi ta'ala, matuƙa an yi addu'a irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa alam, ka sani ya kai dan uwa musulmi, anna da'watu sa'im la turaddu liqawli rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kai ba musulmi mai azumi, ka san da cewa lalle addu'an mai azumi ba a mai da ita, saboda maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa thalathatu la turaddu da'watuhum, mutane guda uku ba a mayar da addu'o'insu, idan suka yi addu'a an amsa. Daga cikinsu na farko shine as-sa'im hatta yuftira, wato mai azumi har sai ya buɗe baki. Lokacin da mutum ke azumi, duk addu'ar da yi, gashi in ji Annabi Muhammad, ba a mai da addu'arsa. Kuma wannan gashi ya inganta daga Annabi Muhammad, hatta yuftira, har sai ya buɗe baki. Ana so lokacin da mutum ya buɗe baki daga hannu riƙe Allah maɗaukin sarki. Ya idan kai wannan ka tsira daga rayuwarka, babu ko shakka za a amsa maka addu'arka. Ya Allah ka ansha addu'o'in mu. Wal Imamu al'adil, haka ma da shugaba adili, a samu wannan shugaba ne yana ƙoƙarin kwatanta adalci ga waɗanda yake mulka, shi ma idan yayi addu'a za a amsa, ba a mai da ita, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa da'watul mazlum, da kuma addu'a wanda an ka zalunta. Mazlumun Allah wazana maf'ulin, wato wanda an ka zalunta. Ka zalunci wani, wallahi ko da bai ce Allah ya isa ba, sai Allah ya isa masa. Shi yasa mu nisanci zalunci, yan uwa musulmi, ba bai da kyau ko kaɗan. Ya Allah ka shigar da mu, ba mu ikon nisantarsa. Yarfa'uha Allahu fawqa al-gamam, Allah zai ɗaukaka wannan addu'a saman giragizai. Wa yuftahu laha abwabus sama, kuma za a buɗe mata ƙofofin sama. Wa yaqulu rabb, kuma Allah madaukin sarki zai ce wa izzati, lallai na rantsi. Nan a qasama Allah subhanahu wa ta'ala bi izzatihi, Allah madaukin sarki ya rantsuwa da buwaya ta, yake cewa wa izzati, na rantsi da buwaya ta ni Allah madaukin sarki, la ansurannaki, wallahi sai na taimake ki, walau ba'da hinin, ko da ba lokaci ne, ko shekaru nawa an ka ɗauka. Idan ka cuci wani ya ce Allah ka yi san mai, ya roƙi Allah, wallahi in ji Allah masu yake cewa lallai sai tabbas sai na taimake ki ko da bayan shekaru ne. Shi yasa mu nisanci zalunci wa musulmi. Wannan hadisin kadiba Sunan Tirmidhi, ya zo a cikin littafin Imam Tirmidhi rahimahullah a hadisi na 3598, yana cikin Sunan Ibn Majah a hadisi na 1752, yana cikin Musnad littafi na Imam Ahmad bin Hanbali a mujallar nabi shafin 445. Haka ma Sahihu Ibn Hibban rahimahullahu ta'ala a hadisi na 874. Haka ma daga wani hadisi an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, yana daga cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin nashi ne, Allah shi kara masa yadda. Sa'an nan abu na uku cikin wannan kuma idan kamata ka yi wurin sallah asubahi shine qabla faridatul fajr ada'u sunnatur ratiba. Gabanin kai sallah asubahi, sallah alfijiri, yana da kyau ka yi wato sunnatur ratiba, su ne wato raka'atani, rako'i guda biyu da ake yi kafin sallah alfijiri, kafin sallar alfijiri. Wasu sunanin rawatib majmu'uha wato 12 raka'atan faqat. Yake cewa wato su wa'annan sunan rawatib inda ake ce musu majmu'uha, duk yawan su guda 12 ne, ba su ci 12. Su yana da kai ƙoƙari aikata su kafin kai wato a cikin yininka, wanda ya kasance mai kafin kai sallar asubahin ya kamata ka yi mai raka'atanil fajri ko kuma raka'atayil fajri, rako'i guda biyu da ake yi kafin sallar alfijiri. Amma har idan ya kasance kila baka samu damar yin su ba, an ƙara sallar alfijiri, ya inganta ka maimaita su bayan sallar alfijiri. Wannan ya inganta daga Annabi Muhammad. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rako'i guda biyu da ake kafin fara sallar alfijiri, sallar asubahi, sun fi duniya alkhair da abin da ke cikin ta. Wannan ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Sunan Ibn Majah da sauran tafan sunna. So ya kasance cikin yininka kafin ita ma a yi sallar azhar, ita ma ka yi rako'i guda biyu ko kuma guda huɗu. So wannan kenan. Faqad akhraj al-Imam Muslim fi sahihi, tabbas al-Imam Muslim, Allah shi kara masa rahama, ya fitar da hadisi a cikin sahih nashi, an Ummi Habiba, daga Ummi Habiba zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar Annabi Muhammad, annaha qalat, lalle ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, ma min abdin muslimin, babu wani bawa musulmi, yusalli lillahi kulli yawmin 12 raka'atan tatawwu'an ghayr faridatin illa bana Allahu lahu baitan fil janna.
Take cewa na ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu wani ba musulmi da zai sallah ga Allah maɗaukin sarki a cikin kowane yini rako'i guda 12 taɗawwa'an dan neman lada, ba na farilla ba, na nafila, gairu faridatin, wanda ba farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, sai face Allah gina mashi gida a cikin aljanna. A samu ka aikata wannan. Ya Allah ka ba mu ikon aikata ba. Shi ma wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ada usnur rawatif fil manzil afdal, sai dai ka sanar cewa ka dan wa musulmi, yin su a gida wa innan sallol na nafila yafi kayi su a gida, yafi shi a mafifici. Amma idan ka zo masallaci babu lafi, amma gara kai gida. Wannan kenan. Sa'an nan abu na huɗu cikin wannan shine ada salatul fajr fi jama'atin, wato yin sallar asubahi a cikin jama'a, ka zo masallaci. Wa huna yanbaghi alayka ya Abdullahi al-muslim an ta'lama, yanbaghi alayka an ta'ti ila masjid litusalli salatul fajr, fa hadha amrun wajibun alayka man ajabahu ilayk Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu. Yana da kika san da cewa dan uwa musulmi wajibi ne akan ka zo masallaci wurin sallar farilla, dole ne su kai kware wurin sallar asubahi cikin jama'a. Domin al'imam Muslim ya rawaito hadisi a cikin sahih nashi, hadisin 657, an Jundab bin Abdullah radiyallahu anhu, daga Jundab dan Abdullahi Allah shi kara masa da, yana cikin sabon Annabi Muhammad, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man salla subha, duk wanda ya salla asbahi, fa huwa fi dhimmatillahi, yana cikin amanar Allah, yana cikin alƙawarin Allah. Fala yatlubannakum Allahu fi dhimmati, kada ku yadda Allah ya neme ku cikin mai alƙawarin sa ko cikin mai wato lamun ciwar sa. Ishara akan bi shay'in, ga wani abu, fa yudrikuhu fa yakubbuhu fi nar jahannama, sai Allah ya kama ka riske ka, sai ya kifa fuskar ka a cikin wata jahannama. Ishara akan cewa wannan bala'i ne gare ka dan uwa musulmi, duk wanda ya salla asuba ya cikin jam'i ko harara suka da kai da kai, kada ka daka tsokane shi, har idan kai wannan kana taɓin Allah madaukin sarki ne. Sannan ba wai Allah ya ce duk wanda a cikin jam'i ba shikenan ya kuɓuta da wani cutar suwala, ba haka abu yake ba, sai da duk wanda yi ta zai samu amanar Allah madaukin sarki. Ya Allah ka ba mu ikon aikatawa. Qala an-Nawawi fi Sharh Muslim, Imam an-Nawawi a cikin Sharh Sahih Muslim yake cewa a mujallar Nabi shafin 158, az-zimmatu huna, abin da ake cewa az-zimma ad-daman, shine lamun cewa, wa qila al-aman, wasu malamai sun kace kuma mai aminci ne. Wannan kenan a samu wannan. Sa'annan kuma ba'da faritul fajr, bayan ka ƙara sallar asubahi, azkaru ma ba'da salami min salati, zikirin da ake yi na bayan sallah daga sallama, in kai sallama ta sallar asubahi, kada ka da kuma kwana, domin hadisai sun zo daga Annabi Muhammad, ya kamata mutum zikirin da ake yi mai bayan sallah ta farilla, musamman asubahi, kana karewa sai ka yi su, irin astaghfirullah thalathan, so uku. Kana ƙara sallar farilla sai ka yi astaghfirullah, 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 wato guda uku kenan. Sa'annan da karatun Ayatul Kursi ita ma haka ma, da karatun kulakuzai innan qul huwa, falaq, nasi so uku uku, haka ma da karatun kuma wato la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma nan kadai ga sallar asubahi, kafin ka lankwashi kafafunka ana sallame sallah, bayan ka istighfari, kada ka yadda kai magana da kowa, kada ke yadda kai magana da kowa kafin ki me zaka wanki lafiya kalau, ki wa'annan zikiran guda la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir su 10. Babu ko shakka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya su, Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada 100, zai kankare masa zunubi 100, sa'an nan za a tsare shi daga sharrin shaitanu a wannan yinin nashi. Allah ka ba mu ikon aikata ba a samu wannan. Haka ma da karatun irin abubuwa dai ga sunan birjin, misali ku diba irin cikin Hisnul Muslim za ku samu irin wannan da sauran littafan suna da kankan bayani akan zikiri. Sa'an nan bayan nan kuma ba da ada'i sala al-mukuth fil masjidi, bayan ka yi su ka zauna a cikin masallaci. Wal mar'atu fi musalla, ke kuma mace da ke cikin gida inda kin kai sallah ki zauna nan ki dinga ambaton Allah hatta ta shirka shams, wato hasiran ta ɗaukako ta fito. Jalsatu duha, wato zama dan yin sallar walaha. Hadisai sun zo daga Annabi Muhammad kan wannan sallallahu alaihi wasallam. Wa fadluha hajjatu wa umratun tamma, falalau wannan zama da zaka yi bayan ƙara sallar asuba cikin masallaci, ko ke wurin ki zauna kada ki tashi wannan wurin kin kai sallah, zaki zauna har sai ran ta bullo, ke da koyi guda biyu na sallar walha, domin ita ma ta samu fala daga Annabi Muhammad. Za a baka falla hajji da kuma umara, za a baka ladan wanda ya hajji da kuma umara, in ji Annabi Muhammad. Wa yashghulu hadha alwaqt bi qira'ati alquran, amma sai ka shagaltar da wani lokacin naka da karatu alqur'ani. Sai dai wa musulmi ga nan magana da malai lalle na akwai dan kuskure kadan.
Rahimahullahu da Sheikh, Allah ji kansu masu rahama, wa'annan ma sun ka tsara wannan al'amarin. Mu gane cewa ba inda inganta daga Annabi Muhammad bayan sallar asuba yake karatu Alqur'ani. Abun da inganta su ne azkarus sabahi, zikirin da ake yi ne na safiya. Za mu bayani kansu insha Allah ta'ala. Wato ka shiga ta lokacin ka da karatu Alqur'ani, amma idan kai babu laifi, wastish'ar qaulillahi azza jalla, da kuma wato halasto da maganar Allah suke da yake cewa wa qur'anal fajr, da kuma karatun Alƙur'an da sallar abin ga da subahin, inna qur'an al-fajr kana mashhuda, domin wato karatun Alƙur'an ga subahin ya kasance mai halastuwa ne. Sai dai wannan a cikin suratul Isra'i a aya ta 78, malaman sunna Allah ji kansu musu rahama, irin su al-Imam Ibn Jarir al-Tabari da Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin tafsiri, haka ma da Ibn Kathir rahimahumullahu ta'ala, suke cewa nan Qur'an al-Fajr ake bayani nan ana magana mai akan sallar asubahi ne karan kanta, ba karatu al-Qur'anin ta ba. Allah ka sa mun gane, karatu ne faɗi wannan. Abu na biyu cikin wannan kuma, bayan ƙara sallar subahin kuma sai kai ƙoƙarin azkarus sabahi, zikirin da ake yi da safe. Thumma salatu duha, sa'an nan sallar walha, wa hiya ba'da suluki shamsi, shine bayan bullowar rana bi thuluthi sa'a, kamar a ce misali ila dan mintutuka 3 ko fiye da haka misali, babu lafi da wannan. Aqalla raka'ata ne, karamcin raka sallolin walha rako'i na guda nawa? Biyu. Wa idza raghibta ziyada salli raka'atani ukhra, idan kana wato kwadayin ƙari ka ƙara wasu rako'i guda biyu. Wa haka za ila masha Allah, har zuwa abin da Allah su, amma ba su ta takwas. Wannan kenan shine abin da sabon Annabi Muhammad sun kai kato daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan zikirin safi za mu yi bayanin su insha Allah, za mu karanta su yanzu su gabaki ɗaya bi iznillahi ta'ala ba tare da fassara su ba. Idan ka ƙara sallar asubahi, kin wa'incan zikirin da ake yi, kai wa'incan zikirin da ake yi bayan sallar asubahi, wato azkaru ba'da abin ga salawatul faruda, sai kuma kai mai kada ka kuma kwana ya kai dan uwa musulmi, domin wa'innan zikiran idan ka yi su, wallahi alazim cikin wannan yinin naka Allah zai tsare ka da shirin duk wani mai sihiri. Har idan za a tara dukkanin bokayen duniya su ce sai sun maka sihiri ko sai maka sihiri, wallahi ba zai kan miki ba. Shi yasa bai kamata mu dinga kuma kwana ba wato a bayan sallar asubahi, mu dage mu dinga irin wa'annan zikirin. Za mu diba a cikin littafin da ake cewa Wurdu Sabahi wal Masa'i, littafi ne na الدكتور سعيد بن علي بن وهف القحطاني, wanda ɗauko wannan zikirin ne a cikin littafin shi da ake cewa Hisnul Muslim. Mun san littafin ya ɗauko ina za ka same su. Yake kawo na farko za ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka yi Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma huwal 'aliyyul azim. Shine abin da ake fara mai na farko wurin wa'annan zikirin na safe. Wannan kenan. Kuma wannan zikirin safe hatta da maraice shi ma za a yi wannan. Idan maraice bayan sallar la'asar za ka yi wannan shi ma, duk irin wa'anda za mu kanta gaba ɗayan su, illa inda za a yi na asubahi kaɗai za mu bayyana, domin akwai inda ake da subahin ba'in su da maraice, akwai inda ake da maraice ba'in su da asubahi. Wannan da shi na farko, qira'atu wato ayatul kursi. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa man qala ha hina yusbihu, duk wanda ya karanta ayatul kursi lokacin da yake waye gari, ujira min aljanni, za a tsare shi daga shirin aljannu hatta yumsi, har sai ya maraita. Wa man qalaha hina yumsi, kuma duk wanda ya faɗi ta lokacin da yake maraita, ujira minhum, za a tsare shi daga sharrukan su hatta yusbiha, har sai ya waye gari. Wannan hadisin al-Imam Hakim a cikin al-Mustadrak ala Sahihaini rahimahullahu ta'ala a mujallal na farko shafi na 50 na 562 ya fidda shi ya. Al-Imam al-Albani a cikin Targhib Tarhib yake cewa wannan hadisin ingantacce ne a mujallal na farko shafi 273. Haka ma al-Imam an-Nasa'i, Imam Tabarani sun ce isnadu Tabarani jayyid, isnadin wato mai kyau ne. Sa'an nan kuma abu na biyu cikin wannan kuma shine Bismillahir rahmanir rahim. Zaka karanta qul huwallahu, wato qul huwa da falaki da nasi so uku uku dukkanin su uku uku za a yi su ma. Za ka yi qul huwa so uku, za ka yi falaki so uku, za ka yi nasu so uku. Wannan su ma hadisan sun inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi yake cewa man qalaha thalatha marratin, duk wanda ya faɗi wa'annan qulaquzan mu'awwidat so uku, hina yusbihu, a lokacin da yake waye gari, wa hina yumsi, da lokacin da yake maraita, wato kafathu min kulli shay'in, sun isa masa ga dukkanin komai. Wannan hadisin Imam Abu Dawud da shi da Tirmidhi, yana cikin Sahih Tirmidhi mujallal na 3 shafin 182.
Haka ma kuma na uku shine zikiri na uku, asbahna wa asbahal mulku lillahi. Amma idan marice na sai ka ce amsaina wa amsal mulku lillahi walhamdulillahi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm. Idan kuma da marice na sai ka ce rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-laila wa khaira ma ba'dahu. Idan da safe ne, idan da marice ne wa khaira ma ba'daha, haka za a faɗi. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm idan da safe ne. Idan da marice ne wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila wa sharri ma ba'dahu idan da safe ne. Idan da marice ne wa sharri ma ba'daha. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibri. Rabbi a'udhu bika min adhabin nari wa adhabil qabri. Shi ma wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad. Kadiba sai Muslim mujallal na 4 shafi na 2088. Na huɗu, Allahumma bika asbahana wa bika amsayna, haka za a faɗi wannan. Idan kuma da marici ne sai a ce Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur. Shi ma na hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ke cewa wa idza amsa qal, shine Allahumma amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu ilaykal wato masir. Za a ce idan marici ne. Idan safe wa ilaykan nushur, da marice wa ilaykal masir. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Sahih Tirmidhi mujallal na 3 shafin 142. Na biyar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Sayyidul istighfar kenan. Shi ma wannan shine ne bai cikin su. Hadisin shi ma inganta daga Annabi Muhammad, yake cewa man qala, duk wanda faɗi wannan muqinan biha, yana mai yaqini da abin da ke cikin ta, yana tadabburin abin da ke ciki, hina yumsi, lokacin da yake maraita, famata min lailatihi, sai mutu a cikin wannan daren, da khalal janna, zai shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad. Wa man qalaha muqinan biha, duk wanda faɗi ta hina yana mai yaqini da ita, hina yumsi, a lokacin da yake isbih, yake waye gari, famata min yawmi, sai mutu a cikin wannan yinin, da khalal janna, zai shiga aljanna. Bukhari fitar da shi a cikin sahih nashi mujallal na 7 shafin 150, 150, da Nasa'i nan ba hadisi na 9752, da Tirmidhi hadisi na 3391. Na shidda, Allahumma inni asbahtu, idan da mace ne kuma Allahumma inni amsaitu, ushiduka wa ushidu hamalata arshik wa mala'ikataka wa jami'a khalqik annaka anta Allah la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Za a faɗo nan shi kuma so bakwai za a faɗe shi, so bakwai za a karanta wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yake cewa man qala hina yusbihu, duk wanda faɗi wannan a lokacin da yake waye gari, aw yumsi, ko kuma yake maraita, arba'i maratin, so huɗu, ataqahu Allahu min nar, Allah zai inta shi daga wuta. Hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, ina cikin Sunan Abi Dawuda mujallal na 4 shafin 317, da Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad, da Nasa'i a cikin Amal al Laila, da Ibn Sunni shi ma a cikin Amal al-Yawmi wal Laila. Haka ma Samahatu Sheikh Ibn Baz ya ce wannan hadisin hasan ne, mai kyau ne. Wa isnadun Nasa'i wa Abi Dawud fi Tuhfatul Akhyar a shafi na 200, shafi na 26. Wannan kenan. Na bakwai cikin kuma wannan shine Allahumma ma asbaha bi min ni'matin, idan na mace ne Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukr. Shi ma hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yake cewa man qalaha, duk wanda faɗi ta hina yumsi yusbihu, lokacin da yake gari, faqad adda shukra mu, tabbas ya ba da wato gode ne sa. Wa man qala hina yumsi, duk wanda faɗi ta lokacin da yake maraita, faqad adda shukra lilatihi, tabbas ya biya wato ladan da ke cikin daren sa. Abu da fitar da shi ya mujallal na shafin 368, da Nasa'i a cikin Amal wal Laila hadisi na 7, da Ibn Sunni shi ma a cikin Amal wal Laila hadisi na 41, da Ibn Hibban a cikin Marud Zam'an hadisi na 2361, da Imam Ibn Majah yake cewa hadisin wato isnadi ne mai kyau a cikin Tuhfatul Akhyar shafi na 24. Sa'an nan takwas kuma Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufr wal faqr wa a'udhu bika min adhab al-qabr, la ilaha illa anta. Shi kuma nan za a faɗi su uku ne.
Da safe da kuma maraice. Shi ma hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin Abu Dawuda mujallal na 4 shafin 324, da Ahmad mujallal na 5 shafi na 42, da Nasa'i cikin Amalul Laila hadisi na wato 22, da Ibn Sunni shi ma hadisi na 69, da Bukhari a cikin Adab Farat. Al-Sheikh Al-Allama Ibn Mazaki cewa isnaduhu wato mai kyau ne, yana cikin Tuhfatul Akhyar shafi na 26. Na tara, shi kuma wannan za a faɗe shi su bakwai ne: Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Su bakwai za a faɗe shi, ma hadisin ya inganta. Na 10, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amir rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bika azmatika an ughtala min tahti. Shi ma hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, so ɗaya za a yi. Na 11, lokaci ya abin nan kuma gashi.
A ci gaba dai kan isuwa tun da ana ji.
Fitilan nan to.
Ina ga layin suna.
Akwai.
Layin suna ko?
Akwai ta ne?
Ana ji dai. Ana ji.
Fitila da Allah. Sa'an nan na 11 shine Allahumma alimal ghaibi wash shahadati fatir as-samawati wal ard rabb kulli shay'in wa malikahu ashhadu an la ilaha illa anta a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi wa an aqtarifa ala nafsi su'an aw ajrahu ila muslimin. Na 12, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi la fis sama'i wa huwa samiul alim. Wannan so uku za a yi shi. Na 13, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu nabiyya, so uku za faɗe shi. Na 14, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ani kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata aynin. Wannan shi ma inganta, so ɗaya za a faɗe shi, so ɗaya za a faɗe shi. Sa'an na 15 kuma asbahana wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Idan kuma da mace ne, wato amsaina amsal mulku lillahi rabbil alamin Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm. Idan da mace ne kuma khaira hadhihi al-laila fatahahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi sharri ma ba'dahu. Idan mace ne kuma sai a ce Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila fatahaha wa nuraha wa barakataha wa hudaha wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha. Hadisin ya inganta. Na 16, asbahana ala fitratil islam. Idan da mace ne kuma amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatul ikhlas wa ala din nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Sa'annan kuma na 17, subhanallahi wa bihamdihi so 100 da safe da marici. Na 18 kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, shi kuma so 10 za a faɗe shi da safe da marici. Sa'annan kuma na 19, la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi kuma so 100 za a faɗe shi da safe da marici. Idan kan maraitar kuma idan ka waye gari. Na 20, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, shi kuma nan so uku da safe kadai, ba a karanta da maraici. Na 21 kuma Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, idan ka waye gari so ɗaya. Na 22 kuma astaghfirullah wa atubu ilai, so 100 da safe da kuma maraici. Sai kuma na 23 shine a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, so uku da maraici kadai, ba a karanta da safe. Na 24, Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, so 10. Wannan shine takaitaccen zikirin safe da maraice. Da fatan Allah madauki suke sa albarka cikin wannan karatun namu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu ikon aikata wa'annan ayyukan. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wato yan uwa musulmi na da kuma ƙoƙari da Allah sallan ta tarawih mu dinga yin ta. Wato hadisai sun zo daga Annabi Muhammad.